Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na rubuta a description na cewa application ɗin da za ka amfani da shi wurin magana da manajan ka na banki, wato na GT Bank, a wayarka ba tare da ka zo banki ba. Da farko dai ana buƙatar ka shiga GT World, wato GT World application ne na kamfanin bankin GT Bank suka ƙirƙira domin yin hidimar tasu ta banki. Akwai mutane da yawa da ke amfani da application na GT amma ba su san da wannan sabon application na GT World ba. Wannan tsohon version na application da ake amfani da shi ba zai baka damar ganin wannan, wato contact ɗin wannan manajan naka na bankin ka ba. Don haka dole sai ka lodo wannan application na GT World, wato sabon application da sun kai a daidai wannan lokaci. Da wayanda adda application na GT World za su shiga kai tsaye. Da wayanda ba su da wannan application na GT World, sai ka shiga Play Store kamar haka. In ka shiga Play Store kamar haka, sai ka rubuta, sai ka yi searching misali GT World. Ga shi nan ya to GT World. GT World. Ga shi nan, sai ka yi searching. In ka searching, ga shi nan ya to, sai mutum ya yi updating idan tsohon application na gare shi. Idan kuma yana da shi kawai zai sai ya ci gaba. To da yake ni ina da shi, ba sai na wahala updating ba, kai tsaye zan shiga cikin wannan application nawa domin in gani yadda zan ganin wannan contact ɗin manaja na, wato na banki na, kuma da yadda zan yi magana da shi ta wannan application na GT World. Misali, bari in shiga cikin application kai tsaye. Ga shi nan na shiga cikin application kai tsaye, sai in jira wannan application ya buɗe a daidai wannan lokaci. Idan application ya buɗe a daidai wannan lokaci kamar yadda muka gani, sai mu shiga signing in GT World. Ga shi nan sign in GT World. Already dama ka registration na application, kawai abin da ake buƙata ka sa password a daidai inda ka ga an maka enter password. Misali, sai in sa password ɗina a daidai wannan lokaci. Ga shi nan ina sa password ɗina, sai in shiga in danna password. To misali ga password ɗina, sai in shiga login. Tunda na sa password ɗin, sai in login. Idan login, to a wani lokaci ga shi nan ya buɗe. Idan muka diba sama, za mu ga account number ɗinmu da kuma balance ɗin da ke cikin account ɗinmu. Idan muka to ƙasa, za mu ga transfer, payment, buy airtime and data, transaction details, cash out, my account manager, make money, apply for loan, grow your savings. To a daidai wannan lokaci ana son ka shiga my account manager kamar haka, ga shi nan. Kana shiga my account manager, sai ka jira ya buɗe. To masha Allah, kamar da kuma gani, gashi nan ta nuna can sama account manager, wato ga hoton account manager na kenan mai suna Bashir Bello Galadima. A ko'ina kake, idan kai wannan searching, za a nuno maka hoton manajan ka na wannan bankin naka. Ko da baka san shi ba, a daidai wannan lokaci za ka san shi. Sannan idan ka san shi kuma, za ka iya magana da shi, saboda ga hanyoyi guda uku nan waɗanda ya tanada wanda za ka amfani da su wurin yin magana da shi ba tare da ka ɓata lokacinka ba. Hanya ta farko da muka diba, ga hanyar WhatsApp nan, ga hanyar kiran shi ta waya, sannan kuma bugu da ƙari ga hanyar da za ka tura mai saƙo ta email address ɗinka ba tare da ka ɓata lokaci ba. Idan kana da damar yin WhatsApp da shi a daidai lokaci, za ka WhatsApp da shi. Idan kuma ba ka da damar yin WhatsApp da shi, za ka kiran wayar shi. In kuma ba ka da kuɗin da za ka kiran wayar shi, to za ka yi amfani da email address ɗin shi wurin tura mai saƙo. Kuma insha Allahu zai responding, saboda aikin da yake yi ba irin sauran aiki ne waɗanda customer care da ke yi ba. Saboda su customer care mutane sun musu yawa, ba lalle ne ka kira lokacin da kake buƙata ma aiki ba. Amma shi is less busy, zai iya kulawa da kai a lokacin da ka kira shi, ya tabbatar da cewa ya ma buƙatar da kake so ba tare da ɓata lokaci ba. Kamar yadda muka gani, yanzu zan nuna muku yadda misali da za ka yi magana da shi misali ta WhatsApp. Idan kana son ka yi WhatsApp da shi, kawai sai ka danna WhatsApp number, ga shi nan an sa WhatsApp, sai ka danna shi. Kana danna za ta kai ka inda lambar shi ta WhatsApp misali. To ga shi nan. Idan muka diba a dai wani lokaci, ga lambar shi nan da yake yin WhatsApp. Sai ka ɗauki wannan lambar ka yi saving ɗin cikin wayarka, sai ka yi magana akan duk wata matsalolinka da kake fama da su. Insha Allahu za ka samu ƙarin bayani da yadda wato wannan matsalar taka take. Idan kuma baka son ka yi WhatsApp da shi, sai ka dawo baya. Yana yiwuwa uzurinka emergency ne. Kana son ne ka kira shi, wato idan ka son ka kira shi sai ka danna gidan kira kamar haka. Shi nan kira. To idan muka duba ga lambar wayar shi nan, wadda idan baka da buƙatar ka tsaya WhatsApp da shi, direct za ka ɗauka wannan lamba ka kira shi, ka gaya mai cewa kai daga bankin ne kake kuma ga matsalarka. Insha Allahu zai ma responding ya baka duk amsar tambayar da ta dace wato a gare ka. Idan kuma baka son ka kira shi ta waya saboda uzurinka ba wani uzuri ba ne, ko in ce uzurinka ba wani uzuri ne wanda ake wato na kammala shi yanzu ba, sai ka shiga cikin email address ka tura mai saƙo. Misali gashi, sai ka taɓa inbox ɗin email kamar da kuka gani, gashi nan zan taɓa. Idan muka diba gashi nan yanzu za ta kama email address ɗin shi, gashi nan kuma cikin email address ɗin shi. Sai ka taho nan ka rubuta complaint ɗinka. In ka rubuta complaint ɗinka sai ka tura mishi. Insha Allah wannan text naka zai sauka cikin wayar shi, ko in ce zai sauka cikin email ɗin shi, ya ga saƙonka kuma ya mai smart reply ba tare da ɓata lokaci ba. Ba tare da ɓata lokaci ba. Don haka idan ka san baka da account ɗin GT Bank, za ka iya buɗe account ɗin GT Bank, ka tafi su samo wannan application su gyara ma shi, ka ci gaba da amfani da shi. Sannan idan buƙata haka ta same ka, ko da baka da account ɗin GT ko kuma baka da application ɗin GT, za ka iya samun mutum wanda ke da account ɗin GT kuma na application ɗin GT domin ya taimaka maka wurin gano wannan information na manajan ka, domin ka tambaye shi ko kuma ka kira shi ka gabatar da ƙorafinka a kan shi. Insha Allahu shi ma zai baka amsar da ta dace a kai na wasu al'amura. Sannan muna roƙonku idan yau ne sabon zuwan ku wannan channel namu, muna roƙonku da ku taimaka ku danna subscribing. Ta hakan ne muke jin daɗin kawo muku al'amuran da sun ka shafi harkar banki irin waɗannan. Mun gode da kulawarku daga naku Nuhu Shehu Kajiji.